أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى محمد. Hukunce-hukuncen sallah muke ciki a yau. Muna so mu magana kan abubuwan da suke bata sallah. Abubuwan da suke bata sallah su ne yin magana. Wanda ya magana a cikin sallah, kowace irin magana ce, to lallai sallarsa ta ɓaci. Sunda da kata da sallah, da mutum ya tayar da sallah, abin da yake cewa shine ba shi ba wani abu wani Ubangiji. Duk abin da yake gabansa shine kawai Ubangiji subhanahu ta'ala. So da haka yin magana da harafi, da wata kalma, da wata jimla da gangan ya bata sallah. Na'am, idan ya kasance bisa rafkanuwa, bai kula ba cewa yana sallah yi magana, sannan sai ya tuna cewa yana sallah, to sallarsa ba ta ɓaci ba. Akwai abubuwan da su ma ba sa ɓaci sallah, kamar atishawa. Wasu kan yi atishawa kuma har ya zamanto sun faɗi wata kalma a cikin atishawa tasu ba tare da cewa da gangan suke faɗa ba. Atishawa su ce haka, to ita ma ba ta ɓata sallah. Yin hamma baya ɓata sallah. Yin tari baya ɓata sallah. Amma duk wani ambaton Allah da zikiri kamar karatun Kur'an da sauransu, shi wannan baya ɓata sallah. Amma idan ya kasance yana magana ne da wani Ubangiji yake nufi da wannan addu'a ta sa, to sallah ta ɓaci. Kamar yadda mai sallah ba zai bai sallama, amma idan ake mai sallama ya zama wajibi ya ce assalamu alaikum. Yauwa, idan wani ya ce assalamu alaikum, shi ma wajibi ne assalamu alaikum. Wannan ita ce amsar sallaman mai sallah. Duk sanda wani mai sallama ya ce assalamu alaikum, ana yana sallah, wannan wajibi ne amsa sallama. Wannan kenan. Kyakyata dariya shine abu na biyu, kuka abu na uku, ba alƙibla baya na biyar, ci ko sha na shida, duk wani aiki da zai lalata sallah, kamar aga yayi tagumi ko yayi wani irin tsayuwa irin karkace kamar wanda yake ba sallah yake ba. Hakanan daɗa rukuni ko rage shi da gangan ko da rafkanuwa, kamar yadda ya gabata, ya ɓata sallah. Da gangan ya ɗora hannun hagu akan cikinsa ko ƙirjinsa ya kuma ɗora hannun dama, ya ɓata sallah. Wannan shine mutanen mu suke kiran shi qabdu. Sai mutum ya sa hannunsa a ƙirji ko a ciki, shi ma ya ɓata sallah, saboda sallah bata zo haka ba. Hatta da halifan da ya ba da umarni a ringa yin sallah haka, ya wato sa an sa ne saboda wayancan mutanen sun bashi amsa cewa idan suna girmama gumakansu haka suke tsayawa, su riƙe hannayensu, su sa hannun hagu a cikinsu ko hannun dama ko akasi, su ba ruwansu, su wayancan ba ma ruwansu da wannan, sa hannun hagu akan na dama ko na dama akan hagu, su ba ruwansu da wannan. Amma dai wannan da aka sa shi halifa da ya ƙara wannan a cikin sallah, halifan musulmi ya kamata ya gane cewa ba zai yi ba abin da ake girmama gumaka da shi a girmama Allah da shi. Saboda haka kabadu da wannan ne ta zamanto tana ɓata sallah. Faɗin amin da gangan, saboda amin magana ce mai sallah yake faɗa ba tare da izini daga Ubangiji ba cewa halatta yi magana. Kalmar amin magana ce, amsawa muna wato amsa addu'ar mu, wannan magana ce mutum yayi ya bata sallah. Shi yasa shi ma faɗin amin ya bata sallah da gangan. Na'am, idan bisa kuskure mutum ya ce amin ko bisa rafkan, wannan sallah shi bata ɓaci ba. Yin hadasi babba kamar fitar da mani yayin sallah, ko kuma ƙarami fitar da bawali ko rihi, wato abin da iska ta fita ta baya, shi ma ya ɓata sallah. Wannan su ne abubuwan da suke ɓata sallah. Kamar yadda muka ce mun yi bayani game da magana, sai kyakyata dariya. Yin dariya kowane iri ne, matuƙar harafi ya fita ta zama dariya, ya ɓata sallah. Yin murmushi baya ɓata sallah, ko da da gangan ne murmushi baya ɓata sallah.
Kuka shi ma idan ya kasance domin kubucewar wani lamarin duniya, yana sallah sai tuna an yi masa sata sai ya fashe da kuka, shi ma sallah shi ta ɓaci. Amma idan dan lamarin lahira ne, kamar ya ji an karanta Kur'ani sai wata aya ta sa shi kuka, wannan ba komai. Idan ya juya wa alƙibla baya da jikinsa, ya kalli dama ko hagu, balantana ya juya bayansa, sallah ta ɓace. Ko ya jikinsa ya karkace ba alƙibla da gangan, sallah ta ɓaci. Hakanan ma, na'am, idan fuskarsa ce kawai dan karkata kaɗan, sallah ba ta ɓaci ba, na'am. Amma idan fuskarsa ta kalli can gefe ta yadda kallon ya muni, to sallah ta ɓaci. Idan ya kalli dama ko hagu, wannan ya karkata sosai, sallar shi za ta iya ɓaci ko ta ɓaci. Ci da sha da muka ce shi ma komai kankantarsa shi ma ta ɓaci. Na'am, idan yawu ne a cikin bakinsa ko tsakanin 'yan yatsunsa ko wani rago abinci da ya makale a tsan yatsunsa, yana sallah sai ya haɗiye shi, yana cutar da shi yayin da yake karatu sai ya haɗiye shi, wannan baya cutar da shi a matsayin cin sallah. Abubuwan da suke shafe surar sallah shi ma mun ce sun ɓata sallah. Idan mai sallah ya tsaya yi shiru ta yadda kowa ya gan shi ya san wannan ba sallah yake ba, ko yin wani aiki kamar ya tsalle ko ya ringa tafi yana sallah, wannan duk sallarsa ta ɓace, ko da dangan ne ko ba dangan ba. Hakanan ma idan ya yi shiru yayin sallah, shi ma sallarsa ta ɓace, ta yadda zai shiru ya daɗe sosai a gane cewa ba cikin sallah, to da wannan sallah shi tana ɓacewa. Akwai abin da yake suna ɓata sallah amma kuma ba laifi mutum yi su. Bai halatta mutum ya katse sallah, amma zai iya katse ta idan akwai wasu larura. Kamar misali, ya ga wani zai faɗi ko wani yaro zai yi titi, ya yanke sallah ya tafi da gudu ya kamo shi, sai ya zo ya sake wata sallah ɗin. Ko wani garke na dabbobinsa da yake ganin za su fita su faɗa titi ko wani waje ko su yi gaba, zai yi katse sallah zai dawo da su ya ɗaure su. Ko wata dukiyarsa da yana gani za a ɗauke, yana sallah sai ga za a ɗauke masa mota ko babur ɗinsa ko kekensa, sai ya katse sallah ya je ya kama kayansa ya ɗaure, sannan ya ci gaba da sallah, ko ya bar wajen ya sake waje ya je ya sallarsa. Amma idan sallah nafila ce, to ita wannan ba laifi in an katse ta ko da da ganin dama ne. Yawa, idan sallah nafila ce to ba laifi mutum dan ya katse nafila da gangan, wannan ba komai, daman tana hannunsa. Ana karhanta mai sallah yin wasu abubuwa kamar ya ringa juya idonsa dama da hagu. Yana da kyau ya tsayar da idonsa gaba ɗaya, ko ya ringa rufe idonsa yana sallah baki ɗaya rufe idonsa. To inda ya rufe ta zamanto daga cikin abin da ake ganin wasa ne da sallah, bai halatta ba. In dai ba wani yaji ne shiga masa ido ko wani abu ko ɗabi'ar idonsa ta sanya ya rufe idon, to wannan ba komai. Hakanan wasa da 'yan yatsu ko da gemunsa dukkaninsu, ko wasa da hannayensa, duk bai halatta ba sallah. Yin shiru yayin karanta Fatiha ko sura ko ambaton Ubangiji domin sauraron wata magana shi ma karahiya ne. Ana wani labarai yake ji a TV kuma ya tada sallah, ko kuma wani abu yake kallo ya tada sallah, to bai halatta bai shiru don ya ji abin nan, karahiya ne, ba kyau. Zuwa da dukkan wani abu da zai rusa hushu'i da kaskantar da kai ga Ubangiji a sallah shi ma ya ɓata sallah. Hura wani abu da bakinsa, ya fure shi da iska ta bakinsa, matuƙar wani abu bai fita ba, harafi bai fita ba, ba komai, wato amma karahiya ne. Amma idan harufa suka fita, lallai sallah ta ɓaci. Nishi da ƙugi na cuta, yana jin zafi, ciwo ya ji ciwo ne, ko yana nishi da sai zama yana nishi, ko kuma wani gunji na wani bala'i da ya faɗa masa yana sallah, na wani ciwo da aka ji masa. Hakanan karahiya ne tofar da yawu yayin sallah idan harufa ba su fita ba. Amma idan harufa ma suka fita, to lallai zai iya zama sallah ta ɓaci saboda ya yi magana. Hakanan an karanta masa yin sallah yana ture bawali da gaɗi, ya zamanto yana matse-matse, yana jin fitsari yana mammatse shi, ko yana jin rihi yana mammatse ta kar ta fita, sallar ta ɓaci. Duk wannan karahiya ne. Su da haka sallah abubuwa ne masu abu ne mai muhimmanci, kuma lalle a kiyaye muhimmancin sallah.
Ba ƙaramar abu ba ce. Don haka za mu ga muhimmancin musulunci ya muhimmantar da ita. Shari'a ta ba ta kima mai girma ta yadda ba a yadda da wani abu wanda yake zai zo ya taɓa sallah ba. To wani lokaci akwai wani abu da suke cewa shakku da yake samun mutum a sallah. Ina ganin za mu iya magana akan shakku sallah a lokaci na gaba, saboda ƙwarewar lokaci da lokacin kankani ne. Da wannan zan dakata, ina mai ce muku sai an jima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.